Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Thumma amma ba'd, yan uwa masu bibiyan wannan aji na musamman wanda muka yi shi domin karantar da mata matsalolin da ya shafi jinin al'ada da kuma yadda mace za ta yi ibadanta a lokacin da take jinin al'ada, sawa'un jinin haila ko jinin haihuwa wato na biki, ko kuma jinin istihada wato jini irin na larura. Mun shigo sabon fasali wanda malam yake bayani akan abubuwan da suke bijiro wa mace mai haila a yayin hailarta. A farko malam ya kawo daga cikin abubuwan da ke bijiro wa mai haila a yayin hailanta akwai ƙaruwan kwanaki ko kuma raguwan kwanaki. Wani lokaci tana yin haila kwana 6 sai ta kwana 5 ya tsaya. Wani lokaci tana haila kwana 6 kuma sai ya wuce har ya kai kwana 7. Duka wa'annan babu matsala in dai jinin yana nan a yadda yake, za ta ɗauke shi haila ne. Idan kuma ya ragu ta ga alaman tsarki, za ta ɗauka tsarki ne. Sannan kuma malam ya magana akan abu na biyu daga cikin abubuwan da ke bijirowa mace mai haila, akwai fara hailan da gaggawa. Ma'ana ta saba tana haila farkon wata, to wani lokaci sai hailan ya fara tun a cikin watan da zai wuce, ko kuma hailan ya jinkirta. Ma'ana ta saba tana haila farkon wata, sai haila ya zo mata bayan watan ya fara da sati 1 ko kwana 10. Duka waɗannan abubuwa suna iya faruwa wa 'yar uwa mace mai haila ta sani in dai jini ya zo sahihin jini irin na haila da siffofin shi irin jinin haila, to ta ɗauka haila ne, ko da kafin lokacin zuwan ne, ko da kuma zuwan ya ɗan yi jinkiri, ko da ya ɗauke da wuri, ko da an samu jinkirin ɗaukewa, matuƙar dai an samu alama ta tsarki. Daga cikin matsalolin da suke zuwa wa mata a lokacin haila da akwai gurɓacewan jinin. Wani lokaci sai mace ta ga tana cikin al'ada sai ta ga kuma jinin ya koma ya tsinke kamar an ɗauraye nama. To za su zo suna tambaya, malam shin wannan ma al'ada ce? Amsa shine ƙwarai wannan ita ma al'ada ce, za ki ɗauke ta a matsayin al'ada tunda al'adar ba ta riga ta yanke ba, a cikin al'adar ne wannan ruwan ɗauraya ya zo. Wani lokaci kuma sai ki ga ruwan ya zo kaman a ruwan kaman an jika bombita misali ko kofi, za ki gan shi wani kaman gurɓataccen ruwa ne haka mai duhu sosai ya wuce na hailan. To duka irin waɗannan yana aukuwa idan kina cikin haila ne wannan ya zo, to za ki ɗauke shi a matsayin haila ne. Amma idan kin riga kin yi tsarki, kin ga alaman tsarkin ki na fitowan wani farin ruwa daga al'auranki, kika yi tsarki, kika yi wanka irin na tsarki, kika ci gaba da ibada, daga baya kuma sai ga wani ruwa ya zo kamar an wanke nama, tunda kin ga alaman tsarki, to wannan ruwan ɗaurayan da ya zo daga baya ba haila ba ne. Ko kuma kin ga alaman tsarki, farin ruwa ya zubo miki ya nuna cewa a mahaifa ta gama haila, to daga baya kuma sai ga wani gurɓataccen jini haka ba irin na haila ba, wani dai kamar an jiƙa bombita misali kika gani bayan kin riga kin ga alamar tsarki, to wannan shi ma ba al'ada ba ne, wannan wata larura ce, sai a nemi magani. Don haka duk mata sai a dinga kulawa da wannan. Akwai bambancin ganin gurɓataccen jini a cikin haila da ganin shi bayan an yi tsarki, an ga alaman tsarki, an yi wanka, to wannan yana bambanta. Wanda ya zo cikin haila kowane iri ne, in dai ana cikin hailan ba a yi tsarki ba to haila ne. Wanda ya zo bayan hailan, bayan an ga alaman tsarki an yi tsarki, to duk wani ruwan ɗauraya da zai zo ko gurɓataccen jini da zai zo, tunda an ga alaman tsarki, to wannan ba al'ada ba ne, ba zai hana ki ibada ba. Wayannan su ne bayanan da muka yi duka a wancan zama namu na ƙarshe a halkan mu ta huɗu. A wannan halka tamu ta biyar, malam ya ce annau'ur rabi', nau'i na huɗu, taqattu'un fil haidi. Wata mata kuma al'adar nata yakan yayyanke mata, bi haithu tara yawman daman wa yawman naqa'an. Wata rana sai ta ga jini, gobe sai ta ga tsarki, jibi sai ta ga jini, wa nahwu dhalika, da irin wannan.
Fahadani halani, a nan akan iya samun hali biyu. Alhalul awwal, hali na farko, an yakuna hadha ma'al untha da'iman kulla waqtiha. Ya zamana mace tana fama da irin wannan kakkatsewan jini duk lokacin tsawon rayuwanta, daga farkon wata har ƙarshen wata, ita ko da yaushe haka take rayuwa. Yau jini, gobe tsarki, yau jini, gobe tsarki, yau jini, gobe tsarki, haka rayuwarta yake. Fa hadha da mustihadatin yathbutu lahu liman tarahu hukumul mustahada. Wannan ya zamo jinin istihada kenan. Hukuncin jinin istihada ne ke tabbata akan irin macen take ganin irin wannan a rayuwanta, saboda ita rayuwar ta gaba ɗaya cikin jinin take. Yau ta gani, gobe ya bushe, jibi ta gani, gata ya bushe, hakan nan rayuwan yake. To ta zama mai istihada kenan. Alhalu Thani, hali na biyu, Allah ya kuna mustamirran ma'al untha, ya zamana cewa wannan yayyankewan jinin da yake yi ba na koda yaushe ba ne. Bi'atiha ba'd alwaqti, wani lokaci sai ta dinga samun wannan matsalan na katsewan jini. Wa yakun laha waqtu tuhurin sahihin, kuma ya kasance tana da lokacin da take yin tsarki, ingantaccen tsarki, babu katse-katse. To a nan wurin faqad ikhtalafa ulama, malaman fiqh sun yi saɓani rahimahumullah, Allah ya ji kansu, fi hadan naqa, game da wannan tsarki. Hal yakunu tuhuran aw yansahibu alaihi ahkamul haid? Shin irin wannan tsarki ne ko hukuncin jinin haila gare shi? Fa madhhabu Shafi'i, mazhaban al-Imam Shafi'i, fi asahhi qawlaihi, a cikin magana mafi inganci daga zantuttukan shi guda biyu, annahu yansahibu alaihi ahkamul haidi fa yakunu haidan, cewa wannan jini da yake kakkatsewa, ta saba tana yin jinin ta kwana 6, sai ta kwana 2 sai ya yanke, sai kuma ta ƙara yin bayan kwana 1 sai ya dawo, bayan rabin awa kuma sai ya yanke, ana nan wannan yinin bai zo ba, sai kuma ya ƙara zuwa yamma. Irin wannan matar suke faman da wannan katse-katsen na jini, kwana 6 take yi misali, a kwana 6n nan sai ta fara haila kwana 2, da ta kwana 2 da safe sai ta duba sai ta ga babu jini, can ta wuni kuma zuwa yamma sai ga jini ya dawo. To wannan tana cikin haila, ba za a ce ta wanka ta azahar ta la'asar ba. Ya ce wa huwa ikhtiyaru Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa sahib al-Fa'iq wa madhhabu Abi Hanifa, wa dhalika li'anna al-qassata al-bayda la tura fihi, saboda irin wannan tsarkin da yake zuwa ko ɗaukewan jini da yake zuwa a tsakiyan haila ba a ganin alƙassatul bayda, wannan alamar da ake gani na yankewan al'ada. Wali annahu law ju'ila tuhuran lakana ma qablahu haida wa ma ba'dahu haida, kuma inda za a ce wannan ɗaukewan da yayi tsarki ne, to da ya zama na jiya an yi haila, gobe kuma za a yi wata sabuwar haila, kaga za a yi haila biyu kenan a cikin 'yan kwanakin da bai wuce sati ɗaya ba. Ka gani ba zai yiwu ba haka. Wala qa'ila bihi, babu wani malamin da ya ce mace za ta iya jera haila ɗaya biyu a cikin sati ɗaya, babu wanda ya faɗi haka. Wa illa lan qadatul iddatul qar'i bi kamsati ayyamin. In aka bi ta wannan zance, wata mata tana iya cewa ta yi tsarki uku a cikin kwana 5, alhali ba tsarki uku ba ne, yayyankewan al'ada ne, wanda wannan ba tsarki ba ne. Irin wannan yayyankewan na al'ada wanda mace za ta wuni bata ga jini ba sai da daddare ya dawo, in dai cikin kwanakin hailanta ne, wannan ba tsarki ba ne, tana nan a matsayinta na mai al'ada. Wali annahu law ju'ila tuhuran la hasala bihi harajun wa mashaqqa, kuma domin inda za a ɗauke shi matsayin tsarki da an matsa wa 'yar uwa mace, kuma da ya zamo tsanani biligtisali a ce ta dinga wanka wa gairihi da wani shi kulla yaumaini duk kwana 2. Wal haraju muntafin fi hadhihi shari'a, tsanani kuma abu ne wanda shari'ar musulunci ta kore shi, walillahi alhamdu. Wal mashhuru min madhhabil Hanabila, abin da ya fi shahara a mazhabar Hanabila, anna dama, cewa lalle jini haidun, daga an ga jini to haila ne. Wan naqa'u tuhurun, daga an ga tsarki kuma, daga an ga ɗaukewan jini tsarki ne kawai. Illa an ya tajawaza majmu'ahuma akthar al-haidi, sai dai idan in an haɗa tsarkin da kuma jinin, in an tattara kwanakin sun wuce mafi yawan kwanakin al'ada, fa yakunu damul mutajawiz istihada, sai jinin da ya ƙetare sai ya zamo istihada. To a nan wurin kun gani malam ya dawo kan maganan da malamai suka yi na cewa shi jinin al'ada yana da iyaka. Domin a nan wurin gashi malam ya ce Sai dai idan in an haɗa jini da tsarki, in an tara su wuri guda, yawan kwanakin zai fi yawan kwanakin da ake yin al'ada. A can baya malam ya magana yawan kwanakin al'ada bai da iyaka in dai an ga jini, ya ce ba bambanci tsakanin ranar 16 da ranar 15, ba bambanci tsakanin kwana 17 da kwana 16. To a nan kaga ya dawo ya ce jinin hailan nan yana da iyaka. Wannan shi ya nuna maka ƙarfin maganan da muke yawan karantar da mutane, wanda ya fi dacewa kuma da matanmu na nan a cikin littafanmu na fiƙihu waɗanda ake karantarwa a wannan ƙasa tamu, cewa lalle jinin al'ada yana da iyaka, baya wuce kwana 15. Tsarki kuma yana da ƙaranci, baya yin ƙasa da kwana 15. Komai an yi mai iyaka kenan. Wa qala fil Mughni, Ibn Qudama ya faɗa a cikin Mughni, ya tawajjahu anna inqita'a ad-dam mata naqasa 'an al-yawmi falaysa bi tuhurin. Malam ya ce abin da za a iya fuskantar da zance, duk sanda jini ya yanke aƙalla da rana ɗaya to ba tsarki ba ne. Bina'an ala riwayati allati hakainaha fi nifas, in an yi gini akan riwayar da aka rawaito daga Imam Ahmad a babin jinin biki, annaha la tul anna am annaha la tulaffat, cewa ba a tattara su, ba a tattara su wuri guda a haɗo wannan kwanakin in sun yanke a haɗa da wannan, illa ma dunal yaumi, sai dai idan bai kai yini ɗaya ba. Wa huwa sahihu, shine zance mafi inganci insha Allahu, in Allah ta'ala ya so, li anna dama yajri marratan wa yanqati'u ukhra, domin jini yana gudana kuma ya yanke wani lokaci. Wa fi ijabil ghusli alamat tahar sa'a, idan aka ce za a wajabta wanka akan macen da ta yi tsarki ko da na sa'a ɗaya ne, ba da sa'a, bayan sa'a, harajun, da akwai tsanantawa, yantafi li qaulihi ta'ala, wanda wannan tsananin ya koru da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah ya ce ba mu sanya muku tsanani a addini ba, a suratul hajji kenan. Qala, ya ce fa'ala hada la yakunu inqita'u dami aqalla min yawmin tuhuran. Ya ce idan jini ya yanke wa mace, yanke wanda bai wuce yini ɗaya ba, bai kai yini ɗaya ba, to ba tsarki ba ne. Tana al'ada, da safe sai ta duba ta ga ba jini, sai can zuwa la'asar sai jinin ya taho, to kar ta ce za ta yi azahar, a'a, wannan ba tsarki ba ne, yanyankewa ne na jini. Illa an tara ma ya dullu alaihi, sai dai idan da jinin ya ɗauke ta ga wata alama ta tsarki, mislu an yakuna inqita'uhu fi akhiri adatiha, kamar mace ne tana kwana 6, da aka yi kwana 6n sai jinin ya yanke, autar qassatal bayda, ko kuma sai ta ga alaman farin ruwa ya zubo, to kaga wannan ya tabbata ta samu tsarki. Fa yakunu qawlu sahibul Mughni hadha wasatan bainal qawlaini, wallahu a'lamu bis-sawabi. Yace kenan maganan Ibnu Qudama cikin Almughni ya zamo tsake tsaki tsakanin zantuttuka biyu, Allah shi yafi sanin abin da yafi zama daidai. Annau'ul khamis, nau'i na biyar daga cikin abubuwan da ke bijiro wa 'yar uwa mace mai haila shine jafafun fiddam, shine mace ta ga bushewa, ta ga ba alaman jini. Bi hayth tara al-untha mujarrada rutubatin, mace ce kawai wacce tana haila ko kuma ta kai shekarun haila, ta kai shekarun haila sai ta ga a alaman wani ruwa, mujarradu rutuba, wani danshi danshi yana fito mata. Fa hada in kana fi asna'il haidi, idan mace tana cikin haila ne sai kuma tana ganin wani danshi danshi yana zubo mata, aw muttasilan bihi, ko yana haɗe ne da hailan, qabla tuhuri, kafin ta ga alaman tsarki, fa hadha haidun, wannan didde yana cikin haila ne tunda bata ga alaman tsarki ba. Wa in kana ba'da tuhuri, amma mace ce ta yi tsarki ta gama, bayan ta ga alaman tsarki farin ruwa ya zubo mata, ta yi tsarki ta yi wanka. Ina yawan faɗan farin ruwan nan saboda yawancin mata suna ganin shi, amma akwai mata da dama waɗanda su kuma in al'adansu zai yanke ba sa ganin wannan farin ruwan, sai dai su sanya auduga a cikin al'aurarsu su duba mahaifarsu, in sun fito babu wani alaman jini sun san cewa sun yi tsarki kenan. To waɗansu haka ne ba sa ganin wannan farar ruwan. To idan dai mace ta ga alaman tsarki ta hanyar bushewan gabanta babu wani jini, ko kuma ta hanyar zubowan farin ruwa, to bayan ta ga wannan tsarki ta yi wanka ta fara ibada, kuma sai ta ga danshi danshi a gabanta wanda ba alaman jini, Falaisa bi haidin, to wannan ba haila ba ne, li'anna gayata halatihi, domin iyakan abin da za a iya ɗaukan shi an yulhaqa bis sufrati wal kudrati, wa hada hukumuha, shine a ce hukuncin shi ɗaya da as-sufra da al-kudra, irin wannan gurɓataccen a ruwa da yake zuwa wa mace wanda ba haila ba ne. To sai fasali na huɗu. Wannan fasali na huɗu yana da matuƙar muhimmanci sosai, da akwai waɗansu hukunce-hukunce waɗanda suke shafan a mace mai haila. Malam zai taɓo mana waɗansu hukunce-hukunce ƙalilan daga ciki. Zai yi magana akan sallah, zai yi magana akan azumi, zai yi magana akan tawafi a masallacin Ka'aba, zai yi magana akan saduwa da mace mai haila, zai yi magana akan hukuncin sakin mace mai haila. A duka waɗannan masail ne a waɗanda suke da alaƙa da mace da take haila, wanda ya zama dole matanmu su kula. Kamar yadda na sha yin bayani tun farko, iyaye mata, ku karantar da 'ya'yanku mata hukunce-hukuncen haila tun suna da shekara 9, domin mace takan iya fara haila a ƙarancin shekaru. Duka wannan abu ne wanda yake aukuwa. Fi ahkamil haidi, al-awwal sala, na farko shine sallah. Lil haidi ahkamun kathira. Malam ya ce haila na da hukunce-hukunce masu yawa, tazidu an 20, sun fi hukunci 20. Nadhkuru minha ma narahu kathir alhajati fi fa min dhalik. Yace za mu ambaci abin da muke gani mutane sun fi buƙatuwa zuwa gare shi. Daga ciki al'awwal, na farko, as-sala. Yaya wa'anne hukunce-hukunce suke tattare da a mai haila game da sallah? Fa yahrumu alal ha'id as-sala. Malam ya ce haramun ne mace mai haila ta yi sallah, fardaha ko farduha wa nafluha. Bai halatta mace mai haila ta yi sallan farilla, bai halatta mace mai haila ta yi sallan nafila. Wala tasihhu minha, in ma ta yi sallan, sallan ba ta yi ba, sai dai zunubi da za ta ɗauka. Wa kadhalika la tajibu alaiha salatu, hakan nan ba yi wajaba a gare ta yi sallah, illa an tudrika min waqtiha miqdar raka'a, sai dai in ta cimma raka'a ɗaya daga lokacin wannan sallah kamila cikakka, fatajibu alaiha salatu hina idin, to a nan wurin sai ta sallah ta wajaba a kanta, sawa'un adrakar zalika min awwalihi, duk ɗaya ne ta samu farkon lokacin sallan ko kuwa ƙarshen shi. A ya ce misali, imra'atun, mace ce ga misali, hadat, haila ya zo mata, ba'da gurubi shamsi, bayan rana ta faɗi, bi miƙidarin raka'a da raka'a ɗaya. To a nan wurin a mazhabar Hambaliya, wanda saɓanin yawancin jumhurin malamai da mazhabar Hanafiya da Shafi'iyya da Malikiya, a nan wurin duka sun saɓa wa mazhabar Hanafi a Hambaliya. Mazhabar Hambaliya suke cewa, ku saurari wannan magana da kyau domin ku fahimta, saboda na ga wasu sun rubuta wannan magana yar pamphlet hakan nan karama, ana rabawa ko kuma ana turawa ta social media, cewa idan mace aka kira sallan magariba ba ta yi sallan magariba ba sai haila ya zo mata, sai aka ce in ta gama haila za ta rama magariba. Misali na biyu suka ce idan mace an kira sallan azahar ƙarfe 1 ta yi misali, ba ta yi sallan azahar ba sai al'ada ya zo mata bayan ƙarfe 1 da kaman ko rabin awa ne, misali haila ya zo mata ƙarfe 1:30 misali, ba ta yi azahar ba, sai suka ce to in ta gama haila sai ta rama azahar. Misali an kira sallan magariba, an yi sallan magariba a masallaci, an fito lokacin magariban yana nan, bayan sallan magariba da minti 30 sai mace ta ji haila ya zo mata, ko ta je za ta kama ruwa to a tete alola sai ta ga haila. To a wannan malaman sai suka ce za ta rama magariba, za ta rama azahar. A misalan da na ba da kenan. Wannan misali na ce shine mazhabar Hambaliya, kuma shine abin da Sheikh Salihu Uthaymin ya ambata a cikin wannan littafi, wanda ya saba wa jamhurin malamai. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan sallah a bata wajaba ba akan mace, saboda ainihin wa'annan salloli ana kiransu da suna wajibun muwassa'un, wajibi ne mai yalwan lokaci. Misali, mutum ne ƙarfe 1 ta yi bai yi sallan azahar ba, ƙarfe 2 bai yi sallan azahar ba, sai Allah ya karɓi ran shi ya rasu.
To nan wurin idan ya rasu za a ce ya rasu ana bin shi azahar? Za a ce a'a, ba a bin shi sallan azahar, saboda yana da daman da zai yi sallan azahar ɗin nan ƙarfe 1, ƙarfe 2, har zuwa ƙarfe 3 ma da wa'insu mintuna. Shine ake cewa alwajibul muwassa, wajibi ne wanda lokacin shi yana da yalwa. To shi yasa malaman suka ce idan mace al'ada ya zo mata bayan shigar lokacin sallan azahar, amma lokacin bai fita ba sai al'ada ya zo, to ba za ta rama azahar ba, saboda tana da daman da za ta jinkirta azahar ɗin har zuwa kafin shigar la'asar ta sallace ta. To ina so a fahimci wannan, don abin da yake cikin littafin malam ya gina shi akan ainihin abin da malaman mazhabar Hanbaliya suka tafi a kai na cewa za ta rama. A haka za mu karanta, amma wannan tana da afuwa a wurin mafi yawan malaman musulunci, an yafe mata ba sai ta maimaita ba. Za mu ƙara bayani a kai daga baya insha Allah. Ya ce fayajibu alaiha idza tahar qada'u salatul maghrib. Ya ce kenan ya wajaba a gare ta in ta samu tsarki ta rama sallan magriba, li'annaha adrakat min waqtiha qadar raka'atin qabla an tahida. Yace domin ta samu raka'a ɗaya bayan rana ta faɗi kafin haila ta zo mata. Yace to za ta rama magariba. Wannan na faɗa shine mazhabar Hanbaliya, wanda jamhurin malamai sun ce ba za ta rama ba. Ya ce wa misalu zalika min akhirihi, misali a ƙarshe, imra'atun, mace ce, tahurat, ta samu tsarki, min alhaidi qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta keto, bi miqdarin raka'atin, fa yajibu alaiha idza tatahharat qada'u salatul fajr. Mace ce ta gama al'ada, rana bata fito ba, to dole ne ta rama sallan asubahi, li'annaha adrakat min waqtiha juz'an yattasi'u raka'a, domin ta samu lokacin da za ta iya yin wanka kuma ta yi raka'a ɗaya sannan rana ta fito. Amma idza adrakat al-ha'idu min al-waqt juz'an la yattasi'u raka'atin kamila, amma idan mai haila ta samu lokacin sallan da ba za ta iya raka'a ɗaya a ciki ba, mislu, misalin an tahida, haila ne ya zo wa mace, fil misal awwal, a misali na farko, ba'dal gurubi, bayan rana ta faɗi, bi lahaza, rana na faɗuwa sai haila ya zo mata. Aw ta tuhura fil misali thani, ko kuma ta samu tsarki a misali na biyu, qabla tulu'i shamsi bi lahaza, dab da rana za ta fito da minti ɗaya, fa inna salata la tajibu alaiha. A nan wurin kaga sallah ba ta wajaba a kanta, liƙaulin nabi, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, man adraka raka'atan min salati faqad adraka sala, duk wanda ya samu raka'a ɗaya na sallah ya samu wannan sallah. Muttafaqun alaihi, ittifaqi na malamai. Fa inna mafhumahu anna man adraka aqalla min raka'a lam yakun mudrikan lis-sala. Abinda hadisin nan ke nunawa shine wanda ya samu abin da bai kai raka'a ba, kenan bai samu sallar ba ma gabaki ɗaya. Wa idza adrakat raka'atan min waqti salatul asr, abin tambaya a nan, idan mace ta samu raka'a ɗaya daga lokacin sallar la'asar, ta samu raka'a ɗaya, fa hal tajibu alaiha salatu zuhri ma'a al'asr? Shin sai ta yi azahar? Ma'ana mace ce jinin haila ya ɗauke mata, saura minti 5 a kira sallan magariba, kaga za ta iya yin wanka ta samu raka'a ɗaya a la'asar. To shin kuma sai ta yi azahar? Aw raka'atan min waqti salatul isha al-akhirah, ko kuma ta samu lokacin da za ta iya yin sallar isha raka'a ɗaya, ta samu tsarki, lokacin ɗaukewan jinin al'adan ya zo mata a ƙarshen lokacin sallar isha'i, fa hal tajibu alaiha salatul maghrib ma'al isha? Shin sai ta yi magariba har da isha? Fi hadha khilafun bainal ulama. A nan wurin malamai sun yi zantuttuka. Wasawabu, abin da yake daidai, annaha la yajibu alaiha illa ma adrakat waqtahu, cewa babu abin da ke wajaba a kanta sai abin da ta tsinkayi ta samu lokacin shi. Ma'ana sallar isha'i ne ta samu tsarki a ƙarshen lokacin sallar isha'i saura raka'a ɗaya, isha'i ne kaɗai ya hau kanta banda magariba. Ko kuma ta zo dab da a kira sallan magariba saura minti 5 ko minti 10 sai ta samu tsarki yadda za ta iya yin wanka ta samu sallar la'asar, to sallan azahar ta riga ta saraya a kan wannan baiwar Allah.
Ya ce wa hiya salatul asri, za ta yi la'asar ne, wal isha'i al-akhira, za ta yi isha'i ne faqat kadai, liqaulihi, dan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man adraka raka'ata min al-asri, duk wanda ya samu raka'a ɗaya daga sallar la'asar qabla an taghruba shams, kafin rana ta faɗi, faqad adraka al-asr, ya samu la'asar. Muttafaqun alaihi. Lam yaqul annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ce faqad adraka zuhura, ya samu sallan azhar ba, wal asr da la'asar. Walam yadhkur wujuba zuhri alaihi, kuma bai ambaci wajabcin azhar ba akan shi. Wal aslu bara'atu dhimma, asali shine ba a ɗora maka abu sai da dalili. Wa hadha madhhabu Abi Hanifa, wannan shine mazhaban Abu Hanifa, wa Malik da al-Imam Malik, wa hakahu anhu ma fi Sharh al-Muhadhab. Al-Imam an-Nawawi ya hikayanto wannan a cikin littafin Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab. Kuma insha Allah ta'ala a nan ne za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu zo mu amsa tambaya akan shin mai haila tana iya zikiri, tana iya kabarbari, tana iya yin bismillah, tana iya ambatan sunan Allah, tana iya karatun Alkur'ani. Duka waɗannan darussa su ne za mu karanta a ajinmu na gaba insha Allahu, a wayannan azuzuwa namu masu daraja wanda ke karantar da mu matsalolin al'ada da hukunce-hukuncen da ke tattare da al'ada. Allah ya albarkace mu baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.